Rahotanni daga jihar Taraba a Najeriya na cewa ana fargabar mutuwar mutane aƙalla 40 bayan da kwale-kwalen da ya kwaso su ya kife a kogin Benue. Rundunar 'yan sandan jihar ta shaida mana cewa ya zuwa yanzu an yi nasarar gano gawarwakin mutane bakwai, yayin da ake ci gaba da aikin neman sauran mutanen da suka nutse a cikin wannan kogi. SP Usman Abdullahi shine jami'in hulɗa da rundunar 'yan sandan jihar Taraba, ya kuma shaida mana cewa lamarin ya faru ne a garin Ibbi bayan da katafaren kwale-kwalen da ya yi dakon wata motar fasinja domin tsallakawa da ita. A cewarsa, jami'an 'yan sandar, motar ƙirar Sharon ta taso ne daga birnin Jalingo da nufin zuwa Abuja, amma bisa al'ada kwale-kwale kan yi dakon motoci domin tsallakawa da su kogin Benue kafin su ci gaba da balaguronsu da zarar sun isa Ibbi. Wannan katafaren kwale-kwalen ya ci karo ne da wani tudu a yayin tafiyarsu a cikin kogin, lamarin da ya yi sanadiyyar nutsewar motar da kuma sauran fasinjojin da ke zaune a cikin kwale-kwalen. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ya ba waɗanda aka gano lafiya, ya ji ƙan musulmi, amin summa amin.